Da wannan lokaci. Yau za mu yi magana akan secret na daily candle chart. Okay. Yanzu for instance, na yi highlighting ɗin misali wannan daily candle ɗin. Ina so mu shiga cikin wannan abin da ya faru a wannan daily candle ɗin. Daily candle babban chart ne, ai babban candle ne, which idan misali za mu tafi ƙaramin time frame, za mu gan shi ya kakkasu according to 15 minute time frame or 30 minute time frame. Idan mun tafi 30 minute time frame. So yanzu wannan bearish ne, shine abin da ya faru last candle da ya faru on daily chart a GBP USD. Bara mu shiga mu ga me ya faru. Tunda bearish ne, we have to anticipate a down move, wanda ya kuma shine ya faru. Gashi nan down move ne aka samu a kasuwan. So you understand. Yanzu misali, saboda ƙaramin time frame muka je, yanzu idan muka samu wani bullish candle a nan daily chart din, yanzu misali bara mu gwada ɗauko wannan bullish din. So idan muka tafi ƙaramin time frame, za mu ga cewa wannan yana ta hauka, yana ta making noise, amma sai da ya tafi finally saman ya tafi, finally it goes off. Bara mu je mu gani. Maybe let me use 1 hour shi ma. You see, gashi nan finally ya tafi sama ne. You see, gashi nan ya tafi sama. You see, the market went up. Me yasa? Because the daily candle is already forming a what? A blue, is already forming a blue color. Gashi nan, wanda kuma a hakan yayi closing. To wannan shine secret na the candlestick formation na daily. Idan ka tafi ƙaramin time frame, so you see that kind of movement. Idan ka gan shi a nan yayi forming bullish a daily chart, to you will anticipate a move to the upside da ƙananan candle nan. Whether ka tafi 3 minute chart ko 15 minutes, za ka ga cewa suna tafiya sama ne. I hope you understand. So my question here is that if you can forecast or if you can know where the market is going a rana, then you are done with this market fa, baka da matsala. Yanzu misali, last week Friday, maybe you wake up, ka jira lokacin da na gaya muku nan yayi, then ka ga cewa wannan market ɗin da ka zo ka daily chart, market ɗin yana forming ɗin red candle ne. Gashi nan yana cikin forming ɗin red candle. So a wannan time ɗin da na baku na duba setup, ku kuma za ku yi rushing ku tafi 15 minute time frame. Just rush into 15 minute time frame, find your setup, then you trade. Find your setup. Wannan setup ɗin nan ma already, because wannan FVG ne a nan wurin. Remember, FVG shine gap ɗin nan da ake samu, gap ɗin da ake samu a nan wurin. Wannan gap ɗin wanda shine na shata. Look at where the market respected it. Yana zuwa wurin yayi ƙasa, ya ƙara zuwa sai yayi ƙasa sosai. Gashi nan, you see, yayi ƙasa sosai, drastical falling. To wannan shine power of fair value gap kenan. So.
Duk wanda bai fahimci fair value gap sosai zai iya zuwa ya ƙara watching wannan bidiyo din. Yauwa, a hankali za ka duba shi forex ba shi su forex videos ba abu ne wanda zaka ce zaka iya ɗaukan su lokaci guda ba. Abu ne wanda zai iya ɗaukan time gaskiya kafin ka ɗauke shi. Yauwa, zaka iya kallon bidiyo ka ɗauki wani abu till you watch, till you rewatch. In ka sake rewatching, sai ka ƙara picking wani abu. In ka sake rewatching, haka haka haka. Let's say I will recommend like to watch the video five times. Yauwa, because akwai wasu abubuwan da maybe idan ka kai baka tsaya ka nutsu ka ɗauko shi ba. That's it. Then also news. Remember, first of all, we are technical traders, to you can go to forex.com domin kai ma kai creating account da su. Then you set your local time to be in America. So babu New York a wurin, amma za ka iya zuwa ka seta, ka saka based on -4. -4 shine local time din abin New York. So akwai Georgetown a nan, za ka je kai selecting. Bara in shiga muku ga wurin time frame nan, gashi nan, Georgetown -4. Haka za ku je ku saka. So bayan kun seta wannan, then you come and check for news. Before you trade, check for news. Ku je ku duba news, ku ga me zai faru a ranar. Shin ya yi aligning da lokacin da za ka shiga kasuwa ko kuma bai ba? In bai yi ba, that's all. In kuma ya yi, wait. In ka samu setup ɗinka a kasuwa, wait for the news to occur. Ka jira. You are not a fundamental trader, you are a technical trader. Ka bari sai time ɗin news ɗin nan ya tafi, then you start looking for where to enter. Ina fatan kun gane. Ta yaya ake gane huge news, news inda zai iya impacting a cikin kasuwa? Ta yaya ake gane news inda zai iya sawa market ɗin ta ɗanyi shaking? Shine wayannan jajayen candle, wannan jajayen object ɗin. Idan ka ga an samu jan object a jikin euro ko pound, irin wannan kenan, ko USD, in dai ja ne sosai jajir, that's it. To wannan yana da high impact kenan. Less impact shine wayannan yellow, orange nan. Medium impact shine orange, less impact kuma shine wannan. Akwai kuma no impact ma, shi kuma ash color za ku gan shi. So wannan doesn't matter. Wanda aka fi considering shine wanda ake so a dan guje ma, shine wannan red din. Wannan kenan, wannan kenan, wannan kenan. So fundamental traders su ne suke amfani da shi. Idan ka duba time kaga cewa ya aligning da wannan time din da zaka shiga, just leave it. Ka jira ya gama faruwa, then you enter. Ka jira news ya gama faruwa, then you enter. Na fata ku gane. So with that, I come to the end of the video. Da mai tambaya sai ya mun. So you have to DM me or you use my number 08062558567.